To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fatan kuma za ku ci gaba dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. To kamar yadda aka saurara dai ɗazu, muna nan a cikin wannan shi hadisi da yake magana kan cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kuma malam ya ɗauko mana bayani dai dangane da ita kanta wannan sunna da ake ta samun saɓani a tsakanin khalifan haka. To insha Allah dai za mu je ga malam domin ci gaba da jin bayani dangane da shi wannan hadisi haka. Na'am.
Ba da bata lokaci ba, hal ya kai inda yake cewa abin nan Diyar Bakri cikin Tarihul Khamis ya ce falam yazal taridan hatta raddahu Uthman bin Affan ila Madina. Ya ce bai kasance yana korarre har lokacin da mai Uthman bin Affan ya dawo da shi a Madina.
Shi Hakan bin As.
Eh, shi hakamu. A cikin shafi na 374 yake cewa وفي المستدرك عن عبد الرحمن بن عوف أنه قال كان لا يولد لأحد ولد إلا أتى به النبي فيدعو له. Ba haifar ma wani mai abin haihuwa fa sai ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarka, manzon Allah ya masa addu'a. Fa udkhila alaihi Marwan bin Hakam, sai aka shigo masa da Marwan bin Hakam. Fa qala huwa al-wazaghul mal'un ibn al-mal'un. Wannan saka masiyaci dan masiyaci. To wannan washi ya zo zama khalifa.
Gaskiya lallai kam.
Wannan yan uwa, Musnad Ahmad bin Hanbal, wannan bugun Risalar Alamiya, juzi'i na 11, shafi na 71, yake cewa an Abdullahi bin Amr qala kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa qad dhahaba Amr bin al-Asi yalbasu thiyabahu liyalhaqani. Abdullahi bin Amr ya ce mun kasance muna zamne a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Amr bin Asi ya je me ya sa tufansa, rigansa, sa'an nan me
ya fito ya
sai ya ce faƙala wa nahnu indahu, muna a gun manzon Allah, la yadkhulanna alaikum rajulun la'in. Yanzu me wani sinannen namiji Zai shigo.
zai shigo.
Wannan Abdullah bin Amr yake cewa fa wallahi ma ziltu wajlan, na ransa da Allah ban guje ba, me ina mai tsoro, ina cikin firgita da tsoro. A tashawwafu dakhilan wa kharijan, ina duba wa zai shigo, wa zai fita. Hatta dakhala fulanun, hal wani ya shigo. Wane ne wannan wani? Shi ya ce ya'ni al-Hakam. Shu'aib al-Arnaut yake ce isnaduhu sahihun ala shart Muslim. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne.
Wato za mu ga kamar yadda wani magana yake nuna cewa duk lokacin da al'umma ta samu kanta a wani yanayi na bata umarni da kyawawan ayyuka da hani, ma'ana sai Allah ta'ala ya zamto ya sallada irin waɗannan mutane.
Ba shakka.
Ya zamto su suke jagoranta.
Babu shakka, babu shakka. A cikin Mustadrak ala Sahihain, al-Mustadrak ala Sahihain, juz'i na 5, Darul Ma'arifa, bugun Darul Ma'arifa, Beirut, a shafi na 679, hadisi na 8531, ya ce an Amr بن مرة الجهمي وكانت له صحبة أن الحكم بن أبي العاص استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم. Shi wannan Hakam ya nemi izini a gun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa'arafa annabi sautahu wa kalamahu, sai manzon Allah mai ya gane Da muryarsa.
ya gane sautin nashi.
Faqala, sai manzon Allah ya ce i'dhanu lahu alaihi la'natullah, kuma sa izini, la'antan Allah mai sinantan Allah ya tabbata a gare shi, wa ala man yakhruju min sulbihi.
Marwan kenan.
Da dukkan mai wanda zai fito mai asotsonsa, illa almu'min minhum, Wa qalilun ma hum. Sai dai mu'mini, amma mu'minan kuma me?
Allah. Yan kaɗan ne.
Yan kaɗan ne. A taƙaice, yan uwa masu kallo, wannan mutumin halinsa kenan, abin da ya kasance na yi wa ma'aiki kenan. Malam, tsakaninka da Allah, yau malaminka, a samu wani mutum garin da kake karatu wurin malaminka yana ma malaminka wannan, malaminka ya fito ya ta masa izgili, yana masa shegantaka, sai bayan malaminka ka zo ka bashi wannan dukiyan wadon ya zama amminka ko menene.
Wannan izgili. Gaskiya.
Wannan a taƙaice wannan mutumin abin da ya yi kenan, kuma abin da Usman A yi riko da su, abin da Usman mai yanzu aka ga abin da manzan Allah ya sine masa, ya kore sa Madina.
Kuma wanda ake cewa an ce a yi riƙo da su. Shi kuma ya dawo da sosai kam.
Wannan sunna kenan, saboda Ibn ya je ayyukan manzon Allah.
Aiki ko
To gashi wani khalifan kuma ya zo aikata wani wannan. Bayan haka, yan uwa, zancen da za mu yi shine mai a cikin sunnan da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yi shine mai idan aka zo Mina, manzon Allah sallan azahar da la'asar yana yin su da raka'a biyu biyu ne.
Alaihi wa sallam. Yakan haɗa. Lallai kam.
Amma shi Uthmani nawa ya yi? A farkon khilafansa ya yi biyu, sa'an nan ya zo ya sake yana yin huɗu huɗu.
Subhanallah.
Yanzu na manzon Allah za mu bi ko nasa za mu bi?
Ko na tunda dai duka biyu an yi horo da binsu.
Duka biyun an yi horo, an ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin.
Bi sunnati
Wa ba da bata lokaci, wannan Musnad Ahmad bin Hanbal,
Bin Hanbal, na'am.
Juz'i na 8, wannan bugun Darul Risalatul Alamiya, hadisi na dubu huɗu da dari shida da hamsin da biyu.
Na'am. Na'am.
Yake cewa haddathana Yahya bin Sa'id an Ubaidillah akhbarani Nafi an Ibn Umar قال صليت مع النبي صلى الله عليه وآله بمنى ركعتين.
Alaihi wa sallam.
ناي صلى tare da mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Mina mai raka'a biyu, yani azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Amina raka'a biyu, na'am. La'asar raka'a biyu, na'am.
Wa ma Abi Bakar wa ma Umar wa ma Uthman sadran min imaratihi.
Farko farko kenan.
Eh, na daga mai khalifancinsa, thumma atamma, sa'an nan ya cika sallah.
Wato khalifan farko ya yi wannan raka'a biyu, na biyu ma shi ma wannan a farkon khalifan shi a farkon ya gayyara.
Biyu yayi, na biyu shi ma haka yayi, shi na ukun shi ma a farkon khilafancinsa haka yi, sa'an nan ya zo me ya bar wannan sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Wannan Musnad Ahmad bin Hanbal kenan. Sai Musannaf li Ibn Abi Shayba, wannan tahqiq Muhammad Awad, mujalladi na 8, shirqat Dar al-Qibla wa mu'assasati Ulum al-Qur'an.
Na'am. Takwas.
Yake cewa حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد قال صلى عثمان بنا 4 ركعات.
Saɓanin na manzon Allah shi raka'a biyu.
Sabanin nan manzan Allah shi huɗu, manzan Allah huɗu yayi, shi biyu yayi, shi ya zo ya huɗu.
Biyu.
Faqala Abdullah sallaitu ma'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi Mina raka'atayn. Manzan Allah da shi raka'a biyu muka yi, ba huɗu ba.
Raka'a biyu ne.
Abubakar kuma biyu, wa ma Umar raka'atayn. Thumma tafarraqat bikum at-turuq. Hanyoyi mai
An samu bambanci.
tararraba ku, kowa yayi nan. Idan manzon Allah nawa yayi? Manzon Allah biyu yayi.
Wato babban abin da ya fi hatsari a nan shine su sunnan nasu da suke zuwa da ita ta saba ma na manzon Allah.
Shi inda maganan yake kenan.
Da a ce daidai ne sai a ce to dama abin da manzon Allah ya aikata kenan.
Ai mazancen da muka in daidai ne, ai ba wani sunna ba ne.
Ba ma wani sosai kan ba sabon abu ba ne.
Shine muka yi zance wancan sati. Wannan hadisi ya za ka yi da shi? In sunnan su irin sunnan manzan Allah ne, to ina amfanin manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin?
Lallai kam.
Ba wani abin nan.
Sosai kam.
In sunnan su ya saba man sunnan manzan Allah, magana an samu tanakudi.
An samu tanakudi. Subhanallah.
Haka kuma halwa yau Musannaf li Ibn Abi Shayba, mujalladi na 5,
Na biyar, na'am.
shafi na 372, yake cewa Abu Muawiya an al-Amash an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid qala salla Uthman bi Mina arba'an. Abinda manzan Allah nawa yake yi? Biyu, shi huɗu yayi.
Biyu, raka'a biyu.
فقال عبد الله صليت مع النبي صلى الله عليه وآله Wasallam bi Mina raka'atain wa ma Abi Bakar raka'atain wa ma Umar raka'atain.
Lallai kam.
Har wa yau kitabu Sunan al-Kubra li Imam Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, wannan bugun Risalar Alamiya, juzi'i na 2, shafi na 360. Shi ma ya kawo wannan hadisi. Hal kuma yin ne ke cewa an Anas bin Malik annahu qala sallaitu ma'a Rasulillahi bi Mina wa ma Abi Bakar wa ma Umar raka'atayn wa ma Uthman raka'atayn sadran min imaratihi.
Imarati.
Har yazo wannan hadisi da yake cewa akhbarna Ali bin Khashram qala akhbarna Isa an al-A'mash an Ibrahim an Abdurrahman bin Yazid qala صلى عثمان بمنى أربعا حتى بلغ ذلك عبد الله فقال لقد صليت مع رسول الله ركعتين. Yani shi Uthman nawa yayi?
Raka'a huɗu.
Raka huɗu yayi. Da labari ya kai ga Abdullah sai ce me? Ni wannan muka yi da manzan Allah nawa ne?
Sun yi da manzon Raka'a biyu.
Raka'a biyu ne. Saboda kanancin lokaci. Sahih Ibn Khuzaima, juz'i na 2, shafi na 391, wannan bugun Maktabar Islami, yake cewa صلى عثمان بمنى أربعا فقال عبد الله صليت مع رسول الله ركعتين ومع أبي بكر ركعتين ومع عمر ركعتين. Yanzu sunnan manzon Allah za mu bi, da na Abubakarin za mu bi, da na Umarin za mu bi, ko nashi za mu bi?
Lallai kam kowanne za a Nashi. Lallai shi sa dole kan al'umma ya zamto ya daure anan wani irin sunna ake ƙoƙarin a nuna ma al'umma.
Abin da so Malam, ka duba fa, a ce manzon Allah yana alwala gaban sahabbai shekara da shekaru, amma an saba sahaba ne a cikin al'umma.
Kamar yadda Anas yake bayani, komai an gayyara shi hatta
Sallan manzon Allah an samu saɓani, wani ya ce kai haka, wani ya ce kai haka, wani ya ce kai wanne manzon Allah ya yi?
Lallai kam abin akwai warwara.
Nan kawai ya kamata mutum ya yi tunani.
Tuka da warwara. Lallai kam.
Cikin Sharhu Ma'ani al-Athar littahawi, juz'i na farko, wannan bugu na Alamul Kutub,
Na'am.
akwai hadisan da yawa da ya kawo, amma saboda kanancin lokaci, inda yake cewa na hadisin na ji na 2402, gabaninsa 401. Yake cewa qala haddathana Abdurrahman bin Ziyad qala haddathana Shu'ba an Khuyayb bin Abdurrahman قال سمعت حفص بن عاصم يحدث عن ابن عمر قال صليت مع رسول الله بمنى ركعتين ومع أبي بكر ركعتين ومع عمر ركعتين ومع عثمان ركعتين 6 سنين أو 8 ثم أتمها بعد ذلك. Yani bayan shekara 6 ko 8 Sai zo mai ya sauya.
Shida, takwas ma yana yi. Ya koma huɗu.
Bayan haka Sahihi Muslim, Sahihul Bukhari, Aljami'u Sahih, juz'i na farko, Bukhari shi ma ya rawaito wannan hadisi. Ka ji nan, wayansu da suke so su zo su gyara wannan hadisi daga baya, su ce wai Alifa ya yi ta'awili ne, menene da menene.
Su yi mishi kwaskwarima.
Yake cewa haddathana Qutayba, hadisi wannan bugu na Risalar Alamiya, hadisi na 1084, yake cewa haddathana Ibrahim qala sami'tu Abdurrahman bin Yazid yaqulu salla bina Uthman bimina arba'a raka'atin. Amina salla raka'a nawa ya muna? Huɗu. Faqila fi dhalika li Abdullah bin Mas'ud, sai aka ba Abdullah bin Mas'ud labara, aka ce ga abin da khalifa ya fa.
cewa ga abin da ya
Fastarja'a, sai ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi
An sauya sunnan manzan Allah.
Tun tafiya ba ta yi nisa ba.
Nan ke kiran al'umma. Shi Abdullahi bin Mas'ud bai san alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin ba ne.
Lallai kam.
Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qala sallaitu ma'a rasulillahi bi Mina raka'atayn. Na yi sallah tare da ma'aiki a Mina mai raka'a biyu.
Sallallahu alaihi wasallam, raka'a biyu.
Wa sallaitu ma'a Abi Bakar raka'atayn. Wa sallaitu ma'a Umar bin Khattab raka'atayn.
Lallai kam.
Halwa yau Jami'u Sahih, Sahih Bukhari,
Bukhari, na'am.
Juz'i na 2, shafi na 57.
Na'am.
Babu salati bi Mina, babu salat bi Mina.
Bimina, na'am.
Yake cewa an Ubaidillah bin Abdullah bin Umar an abihi qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bi Mina raka'atayn wa Abubakar wa Umar wa Uthman sadran min khilafatihi. Yanke a cikin mai khilafancinsa shi ma nawa yayi? Raka'a biyu.
Raka'a biyu.
Sa'an nan ya zo ya sauya yana nawa? Raka'a huɗu huɗu. Bayan haka halwa yau Sahih Muslim, Sahih Muslim mujalladi na farko, bugun Daru Taiba au Taiba,
Na'am. Na'am.
shafi na 313.
Na'am.
Wannan hadisi da Buhari ya rawaito shi ma ya rawaito shi ne, yake cewa samitu Abdurrahman bin Yazid yaqul salla bina Uthman bi Mina arba'a raka'at faqila dhalika li Abdullah bin Mas'ud fastarja'a.
Kamar wancan dai ya kawo kenan, na'am.
Kamar yadda ya zo cikin Bukhari ya ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un, musiba.
Wa inna ilaihi raji'un. Lallai kam.
An sauya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi
Al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da khalifa ya yi, sauya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dawo da hakan da ya yi, har sahabbai aka yi hushi.
Sosai kam.
Nan shi ya kawo, la'alla shi ne sababin da ya kawo matsala tsakaninsa da uwar mu'minai Aisha.
Sosai kam, sosai kam.
Ya kawo matsala ba ƙaramin matsala ba tsakaninsu.
Kuma kamar yadda aka kawo a bayanin cewa dama kusan dai yana daga cikin dalilai, manyan dalilai da su kawo wannan hatsaniya.
Eh, da ya kawo wannan. Kuma abin tambaya nan, akwai ruwayan da ake rawaitowa wa annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu nisfa dinakum inda Humaira, ku anshi rabin addininku a wurin mai uwar mu'minai Aisha.
Alaihi wasallam. Humaira. Allahu akbar.
Yau ita tana da ra'ayi, sai khalifa kuma yana da ra'ayi.
Ya saba mata.
Nawa za mu karɓa?
Lallai kam, tunda dai ita kusan rabin addinin an ce a karɓa a hannunta.
Eh, a karɓa hannunta. Yan uwa, wannan masu kallo, sharhi Nahjul Balagha li Ibn Abil Hadid, mujalladi na 3, juz'i na 6.
Balaga. Na'am.
Wannan bugu Darul Kitab Arabi. Nan Ibn Abul Hadid yake cewa a wannan shafi na 328.
Na'am.
Ibn Abul Hadid ya ce qalu, sun ce awwalu man samma Uthman na'thalan Aisha.
Na'am. Sosai kam.
Sun ce wanne fara ambato da ya kira Uthman na'thal ita ce mai uwar mu'minai Aisha, ita ta sa masa wannan lakabin.
Lokacin da ta ce uktulu na asal.
Eh, kamar yadda zai zo. Bayan wannan Ibn Abul Hadid yake cewa qala kullu man sannafa fi sira fi siyar wal akhbar, ya ce dukkan wanne wallafa littafi a cikin sira da labarai, me ce inna Aisha ta kanat min ashaddin nas ala Uthman.
Wanda ya yi wallafa ɓangaren sira da akhlaq,
Uwar mu'minai Aisha ta kasance mai akan mai lamarin Usman, hatta innaha akhrajat thawban min thiyabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fanasabathu fi manziliha.
tana tsananta a gare shi. Alaihi wasallam.
Hal ya kai lokacin ta me ya kai ta fidda mai tufa riga mai a cikin tufan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai me ta shanya a cikin mai gida.
Tufa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sanya gidanta.
Wa kanat taqulu lid-dakhilina ilaiha, dukkan wannan ya shigo ya kawo ma uwar mu'minai ziyara, sai ta ce masa ka duba me tufan manzon Allah bai sufa ba, amma sunnansa me an sake sunnansa, sunnansa ya sufa.
Tufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gayyara.
Taqulu hadha thawbi rasulillah lam yabla wa Uthman qad abla sunnatahu.
Tana faɗakar da al'umma kenan irin haɗarin da ake ciki.
Eh, ta ce ku duba rigan manzan Allah bai sufa ba, amma ka duba me Usman ya da sunnan manzan Allah. Ya jama'a, inna alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin.
Sosai kam.
Wannan akwai zance da Ibn Abul Hadid yake yi da yawa, amma saboda kanancin lokaci na ga lokacin na hararanmu.
Na'am. Lallai. Lallai mun kusa mu je ga masu kallo domin mu ba su.
Kaga wannan abin nan zance ma da muka yi sauya sunnan da ya yi na sallah, ba mu kara ga su Muwatta, ga sunan da Abi Dawud, sunan Nisa'i, duka ba mu yi zancen su ba saboda kanancin lokaci.
Na'am. Ƙarancin lokaci.
Bayan haka wannan al'imama wa siyasa al-ma'ruf bi tarikh al-khulafa ibn Qutayba, juz'i na farko, wannan tahqiq Ustaz Ali Shairi,
Siyasa, na'am. Khulafa. Na'am.
Darul Adwa.
Na'am.
Da ya kawo a shafi na 71 saɓani da ya wakana tsakanin uwar mu'minai Aisha da Imamu Ali salawatullahi wa salamu alai. قال وذكروا أن عائشة لما أتاها أنه بويع لعلي وكانت خارجة عن المدينة فقيل لها قتل عثمان. Lokacin da labari ya kai zuwa gare ta cewa ai mai Imamu Ali bai'a, ita kuwa ta kasance wajen Madina, aka ce mata an kashe Uthman, amma
Cewa an yi wa Imam Ali bai'a. Amma Imam Ali bai'a.
faqalat ma kuntu ubali an taqa as-sama ala al-ard.
La hawla wala quwwata.
Ba ruwana inda sama za ta hadu da kasa. Kutila wallahi mazluman, an kashe Uthman mai kan zalunci.
Subhanallah.
Wa ana talibatun bidami, zan tashi mai in nemi mai fansansa, zan nemi jininsa.
Allah.
Faqala laha Ubaid, sai Ubaid ya ce mata inna awwal man ta'ana alaihi wa atma'a an-nasa fi la'anti.
Sosai kam.
Wanne ma Usman suka ya kwadaitar da mutane a kashe Usman da abin da ke fara kamar kika ke gaya wa mutane wannan.
Ya fara sukan shi. A kashe shi.
Walaqad qulti uqtulu na'thalan faqad fajara. Kin faɗi cewa mai a kashe na'thal, kamar yadda Ibn Abul Hadid ya ce ita ta fara sa masa wannan suna. Hakikan me a cikin nan ya ce faqad fajara, yayi fajirci,
Amma nan gashi ta ce gashi nan ana neman jininsa
ana jininsa. Faqalat Aisha qad wallahi qultu, na fada da na ce me ku kashe shi, ya zama fajiri.
sosai kam.
Wallahi qultu wa qala an-nas, mutane kuma sun fada, ba ni kawai na fada ba, kuma haka ne.
Lallai kam.
Yani hatta sahabban da suka shigo ran da za a kashe Uthman da 'ya'yan sahabbai, sunan da suke kiransa da shi kenan.
Su ma sun na'am.
Malam ba kyau.
Subhanallah. Mas
Shi ta ce wa akhiru qawli khairun min awwalihi, amma zance na na ƙarshe yafi me, yafi na farko, sabili da ta ce me ya tuba.
na ƙarshe. Ya fi na farko.
Wannan masdari na biyu kenan.
Na'am.
Tarikh Damashq, wannan tarihu Madinatu Damashq li Ibn Asakir, bugun Darul Fikir, ya kawo zance kan wannan na'athal da yawa.
Damashq, na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa qala Ibn al-Kalbi a wannan mujalladi na
Da tara.
39, shafi na 327.
Na'am.
Qala Ibn al-Kalbi innama qila lahu na'athal, me yasa ake kiran mai Uthman na'asal?
Ce masa na asal.
La'annahu kana yashbah bi rajulin min ahli Misr ismuhu na'athal, yayi kama da wani namiji mai shi ake ce mana.
Ok, shi yasa ake ce mashi a kamanta shi kenan.
Wa kana tawilul lihya, wannan namiji ya kasance yana da mai sayin gemu haka, dogon gemu, sai sa mai Usman kuma yayi kama da shi a wannan abin nan, sai sa suka kasance mai ana kiran.
Tsayi, gemu mai tsayi. Suna ce mashi na asal.
Fa kana Uthman idha nila minhu wa uyiba yushabbah bi dhalika ar-rajul, idan aka so a aibata shi a zage sa, sai mai a kamanta shi da wannan namiji na asal.
A kamanta shi da wancan. Allah.
Har wa yau idan muka zo cikin tarihin Tabari, Al-ma'ruf bi tarikh al-umam wal muluk, wannan bugu mu'assasat al-alami lil matbu'at, mujalladi na 4, yake cewa saboda ƙarancin lokaci, yake cewa lokacin da aka kashe Usman, uwar mu ta kasance ba ta Madina kamar yadda tana Makka. Sai ta samu labari, sai ta ce a koma da ita Madina. Sai aka ce an yi mubaya Imamu Ali. Shi ta mai tana fada, ta ce kutila wallahi Uthman mazluma, wallahi an kashe Usman yana mazlumi, wallahi la utalibanna bi damihi. Faqala laha Ibnu Umm Kalab walima, ya zaki ce zaki nemi fansansa, me yasa zaki wannan? Fa wallahi inna awwal man amala harfahu la anti ولقد كنت تقولين اقتلوا نعثلا فقد كفر. Nan kika kasance kina ce ma mutane ku kashe na asal, ya kafurta. Sai ta ce qalat innahum istatabu thumma qatalu. Wato wurin uwar mumina Uthman kafuri ne fa. Sai ta ce me?
Ya tuba ne dai.
Sun nemi tubansa, bayan ya tuban sai aka kashe. Al'umma annabi.
Lallai kam akwai magana.
Akwai magana malam. Bayan haka halwa yau Alkamil fi tarikh. Alkamil fi tarikh mujalladi na 2 ibn Athir, shi ma kamar yadda Tabari ya fada, take cewa qutila Uthman mazluman, shafi mujalladi na 2 shafi na 500, bale 570. Walaqad kunti taqulin uqtulu na'thalan faqad kafara. Jiya kike fada cewa me ku kashe na'thal ya kafirta. Shi ma halwa yau mai cikin ibn abin nan tarikh alkamil fi tarikh li Ibn Athir kenan.
Insha Allah gafata malam, muna godiya kuma da fatan dai masu kallon mu ana tare da mu a cikin wannan shiri, kuma da fatan muna karuwa da wannan bayani da yake fitowa daga bakin malam. Kuma a nan ne mu zo wani makta domin za mu je hutu insha Allah, kuma ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah idan mu dawo za mu buɗe layi domin amsa kiran ku insha Allah. Da wannan ne sai mu ce a kasance tare da mu.